Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ci gaba da ya mana bayanin abin da ya shafi wannan duniya wacce ba ta da tabbas, wacce mutane suka ɗauki duniyar suka mayar da shi kamar shi ne kaɗai abin nema, shi ne abin da in mutum bai samu ba mutane suna kallon shi kamar bai samu wani alkhairi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am. To, saɓanin abin da shi Allah yake kallon duniyan, saɓanin abin da mutane suke kallon duniyar. A wannan yanayi da muke ciki na rayuwa yanzu, idan baka da duniya a hannunka, to kai ne kaskantacce, walaƙantacce, wanda baya da kima, baya da daraja a idon mutane. Ko da ko a gurin Allah kai ne mai kima da daraja, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Wayanda suka fi girma da daraja da kima da fifiko a cikinku a gurin Allah su ne wayanda suka fi ku tsoron Allah. A wannan zamani da muke ciki yanzu, duk tsoron Allahnka, duk imaninka, matuƙar in dai ba ka da duniya a hannunka, da mutane suna son su kalle ka a matsayin ƙasƙantacce wanda ba ya da komai. Alhali kuma duniyar ba ita ce komin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi, ya ce, "Man kana duniya akbaru hammihi." Duk mutumin da duniya ita ce babbar himmansa, kullum ba abin da ya sa a gaba sai duniya, ya dai samu duniya, ya dai tara duniya, akan duniya zai iya yin komi, zai iya saba ma Allah, zai iya cin haramun, zai iya yin zalunci, zai iya yin dukkan wani hanyar da Allah ta'ala ya hana, in dai zai samu duniyan zai iya yi. Manzo Allah ce, "Fa laysa min Allah fi shay'in." Wannan mutumin da ya samu kansa a cikin wannan yanayi ba komi ba ne, ba kowa ba ne shi a gurin Allah. Amma yanzu nan in ka diba, in ka ga ana kimanta ka a gida, kana da naira. Idan ka ga ana kimanta ka a unguwa, kana da naira. Idan ka ga ana kimanta ka a gari, kana da naira. Idan ba ka da shi, duk irin hikimar da Allah ya yi ma, ba a ganin wannan hikiman, ba a ganin wannan girman, sai dai wanda kuɗi yake a hannunsa. Har mutane ma za ka ga suna yin wani irin kuskuren fahimta. Duk mutumin da Allah bai bashi kuɗi ba, sai ka ji suna cewa Allah dai bai huwace mishi ba. Wanda kuma Allah ya ba kuɗi, sai ka ji mutane suna cewa Allah ya yi sa'a, ai Allah ya taimake shi, ai yana tare da Allah. To in kuɗi ne zai sa a ce mutum ya samu daraja yana tare da Allah, Allah na son mutum shi yasa ya ba shi kuɗi, to ashe Ƙaruna kenan sai Allah ya fi son shi fiye da kowa. Amma Ƙaruna gashi da dukiya, amma ba kowa ba ne a gurin Allah, ƙasƙantacce ne a gurin Allah. Kuma ba wai kafiri ba ne, mutum ne wanda ya yi imani da kiran Annabi Musa, amma kuma sai ya ƙi bin umarnin Annabi Musa wanda Allah ta'ala ya bashi. Saboda haka nan ita dukiya ba ita ke nuna cewa mutum ya zama babba ba, ba shi ke nuna mutum cewa Allah na tare da shi ba, ba shi ke nuna cewa Allah ya taimaki wani, ya yi sa'a, ya yi sa'a, a'a, ba shi ne sa'a ba. Abin da yake sa'a gurin Allah shi ne tsoron Allah da kuma bautan Allah da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karantawar sunnoninsa da ababen da ya hane ku ku hannu, ababen da ya umurce ku ku yi aiki da shi. Wanda duk ya samu wannan shine ya samu alkhairin duniya da lahira. Duk mutumin da baya da addini, Addini bai dame shi ba, lahira bai dame shi ba, sai duniya, to wannan kan bai yi sa'a ba a duniya, kuma ba zai yi sa'a ba a lahira. Amma in addini shine gaba da komi naka, ka gane addinin Allah, kana ƙoƙari, ƙoƙari iya ƙoƙarinka wajen kiyaye dokokin Allah, sai dai abin da ya fi ƙarfinka ya gagare ka, ba yadda za ka yi wannan kuma sai ka nemi gafaran Allah. Amma mutuƙar kana kiyaye dokokin Allah, to a gurin Allah kai ne mai girma, kai ne mai daraja, kai ne mai kima a nan duniya, kai ne kuma mai daraja da kima a gabansa ranar gobe kiyama. Duk abin da ka sani a duniya, in baka san addinin Allah ba, baka san komi ba, ba ka da komi kuma baka riƙe komi ba. Saboda Ubangiji Ta'ala da ya aiko ka a duniya, cewa yayi, Ubangiji Subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljannu da kuma mutane don su zo su yi min komi ba, na halicce su ne don su zo su bauta mini, inji Allah. Ashe kenan wannan bautan shine gaba da komi, shine gaba da kowa, shine kimanka a gurin Allah, shine darajanka a gurin Allah. Ubangiji Ta'ala ya ce ma uridu minkum, bana neman arziki a gurin ku, min rizqin, wa ma uridu minkum an yut'imuni, kuma bana buƙatan ku ciyar da ni. Ni ne ke azurtawa, ni ne ke bayarwa, illa naka ka kiyaye dokokin Allah, ka bauta ma Allah. Kuma bautan Allah nan yana cikin komi, ba sallah kawai ne bautan Allah ba. Kai ma'aikacin gwamnati ne, a cikin aikin gwamnatinka in ka kiyaye dokokin Allah, ba ka cin haramun, ba ka zalunci, ba ka yin sata a cikin aikinka, ba ka yin dukkan abin da Allah ya hana, to kai ma ka yi bautan Allah a wannan wurin. Akwai bautan Allah a cikin kasuwanci, ba ka yin algushi, ba ka rantsuwan ƙarya, ba ka kasuwanci da dukiyan haramun, ba ka yin abin da Allah ya hana a cikin kasuwancinka, kai ma ka yi bautan Allah a gurin. Hatta da magana, maganan da kake yi akwai bautan Allah, saboda Allah ya ce wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana, magana mai taushi mai kyau, shi ma ibada ne. Tafiyarka da kake yi ibada ne, cin abincinka ibada ne, kwanciyanka ma ibada ne, abun nan tarayyanka da kai da iyalanka dukkan ibada ne, mutuƙar in ka yi shi yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Ba inda babu bautan Allah. Saboda haka nan iyakanka ka kiyaye wannan, shine kake da kima da girma da daraja a gurin Allah. Amma in ba haka ba, in dai don wannan duniyar ne, to ka saurara ka ji abin da mai duniyar, wanda ya halicci duniyar, ka ji abin da ya faɗa akan duniyar. Ubangiji Ta'ala ya ce wa mal hayatud duniya illa la'ibun wa lahwun. Allah Ta'ala ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai ba ne sai wasan yara da wargin manya da wasan yara. Duniya gidan wasa ne kawai. Idan ka natsu ka kalli duniyan, kai ka san ba abin da ke cikinta. Duniyan yaudara ce kawai. In ba ka yi ƙoƙari ka kiyaye ka tsaya ƙib ba, to wallahi za ka yi asaran da ba za ka san yadda za ka gyara shi ba a gurin Allah. Duniyar kafin ka zo wasu sun zo, kafin wa'yancan su zo wasu ma sun zo, kafin su ma su zo wasu sun zo. To wa'yancan na ƙololuwan ba su ba labarinsu, wayanda suka biyo bayansu ma ba su ba labarinsu. To kai ma wata rana haka ne, in ba aikin alkhairi ka aikata ba, za a wayi gari babu kai babu labarinka. Babu kai babu labarinka. Ai za ka je ana ambaton sahabbai da manyan malamai, ai ba su kaɗai suka yi wa rayuwa a wannan yanki a wannan lokacin ba. Akwai mutane da yawa, me yasa ba a ambace su ba? Me yasa ba a tuna da su ba? Saboda menene? Wala Allah aikin alkhairi ne ba su aikata ba. Amma waɗanda suka aikata aikin alheri komin kaɗan, sai ka ga an dinga tunawa da su kuma ba za a manta da su ba. Ba shi kenan wannan duniyar kawai ka dai yi ƙoƙari ka gama da Allah, ka gama da duniyar lafiya, ka je ka iske Allah lami lafiya, wannan kaɗai shine ribarka. In kuɗi ne, wasu sun tara biliyoyi, Ga kuɗi, ga mulki, ga izza, yau babu su, ba kuɗin, ba mulkin, kuma babu izza. To balle kai da baka da komi, wanda in ka rasu ma a garin kuma ba kowa zai sani ba cewa ka bar duniya. Sai can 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 ba a abin nan ba, sai a ce kai na koje ni ganin wani, a ce ayya ayya rasu, aga an mamanta da kai. To me yasa zaka yaudari kanka ka zauna a wannan duniyan kana aikata ayyuka na saɓon Allah, kuma kana jin daɗi, kana murna? To duniyar Allah da ya halicce ta, kai ka ɗauke ta ita ce wani abu. Allah ya ce banza ce duniyar, ba komi ba ne. Abin da ɗai za ka ribanta a duniya shine aikin alkhairin da ka aikata. In babu aikin alkhairin, wallahi ka yi.